Shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Abdullahi Ganduje, a yanzu shi ne shugaban kwamitin daraktoci na hukumar da ke kula da filayen jiragen sama na ƙasar. Sanarwar da Bayo Onanuga, mai baiwa Shugaba Tinubu shawara kan harkokin yaɗa labarai, da jaridar Daily Trust ta wallafa ta ce, Ganduje, wanda shi ne shugaban jam'iyyar APC, Shugaba Tinubu ya naɗa shi wannan muƙami na shugaban kwamitin daraktocin hukumar kula da filayen tashi da saukar jiragen sama na ƙasar, wato FAAN. A shekara ta 1979 zuwa ta 1980, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya riƙe muƙamin mataimakin sakatare na jam'iyyar NPN, wato National Party of Nigeria. Ya kuma yi mataimakin gwamnan jihar Kano har sau biyu tare da zama gwamna tun daga shekarar 2015 zuwa 2023. Ganduje ya zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasa bayan murabus ɗin Abdullahi Adamu. A halin yanzu Shugaba Tinubu ya karrama shi da muƙamin shugaban kwamitin daraktocin hukumar kula da filayen tashi da saukar jiragen saman Najeriya, wato FAAN. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.